Matasa da mata ana cikin wani hali na rayuwa, shi yasa na gani wannan sana'ar zai iya kawo mana kuɗaɗen shiga. To, assalamu alaikum, sunana Hafsat Ahmad Rufa'i, ina zaune a garin Kano. To, ni na zo nan ne da wannan ɗin noman zamani wanda ake kiran shi da net house. Muna yin shuke-shuke ne a cikinsa na zamani, saboda kaga kamar mu mata bai kamata a ce mun fita mun je gona ko wani wuri mai nisa ba mun yi noma, amma wannan a cikin gidanka, idan kana da ɗan compound haka, za ka iya yin waɗannan shuke-shuken a cikinsa. Gaskiya wannan noma ya bambanta sosai da ragowar noman da ake yin shi na gama gari, saboda wannan noman muna yin sa ne a cikin gidajenmu, sannan kuma ɗan ɗaki ne ake gina shi haka, net house ne, wanda duk za ka yi masa wa'annan shuke-shuken a cikinsa. Saɓanin noman da aka saba yin shi, za ka ga sai an fita an je gona an sha wahala, rana dai da sauransu ake yin shi, amma wannan gaskiya bai da wani matsala. To, kamar yadda kake gani, muna shuka abubuwa da yawa gaskiya. Akwai irin su bell pepper, muna da red, muna da green, sannan akwai yellow, muna da tumatir, cabbage, ga baby cucumber, sannan akwai irin wannan kayan da Chinese suke ci, su garden egg, su bottle gourd ɗin nan da kake gani, ga radish, duk muna shuka su. Ni na tashi a gidanmu ana noma, saboda gaskiya mahaifina manomi ne. To gaskiya abin yakan burge ni, yake bani sha'awa. Wani lokacin zai ɗebe mu ya je da mu gona, sai mu ga an yi shuka a gaban mu, kuma wani lokacin zai kaya ce har an cire ta fito. To gaskiya abin yakan burge ni, shi yasa na fara yin wannan noma. Sannan kuma babban dalilin gaskiya da yasa nake yin noma saboda rashin tattalin arziki. Matasa da mata ana cikin wani hali na rayuwa, shi yasa na gani wannan sana'ar zai iya kawo mana kuɗaɗen shiga.
Premier Radio.